Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Jarumi Abale zai angwance, katin auren da hoton kyakkyawar amaryarsa sun fito. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood mai matuƙar farin jini, Adam Abdullahi Adam, wanda aka fi sani da Dadi Hikima ko Abale, zai angwance ƙarshen makon nan. Kamar yadda wani kati da manyan jaruman masana'antar suka wallafa a shafukansu na yanar gizo ya nuna jarumin, wanda zai angwance da amaryarsa a ranar Juma'a mai zuwa. Duk da har yanzu ma'auratan ba su saki hotunansu tare ba kafin aure, sai dai wani hoto da aka haɗa ya bayyana wata santaleliyar budurwa wanda mutane da dama suke ta tsammanin ita ce amaryar tasa. Fitaccen jarumin masana'antar Kannywood Adam Abdullahi Adam, wanda aka fi sani da Dadi Hikima ko kuma Abale, zai angwance ranar Juma'a mai zuwa. Katin ɗaurin auren da manyan jaruman masana'antar irin su Ali Nuhu, Maryam Booth, Umar M. Sharif da sauransu suka wallafa tare da masa fatan alkhairi a shafukansu na Instagram ya bayyana yadda zai angwance da masoyiyarsa Maryam Faruk Sale a ranar Juma'a 27 ga watan Janairu shekara ta 2023 na misalin ƙarfe 1:30 na ranar Juma'a a masallacin na Uhud da ke Na'ibawa na jihar Kano. Kamar yadda katin ya nuna, iyalan marigayi Alhaji Ado Tsakuwa da na Alhaji Umar Faruk Sale na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu. Sai dai har yanzu ba a ga hotunan da amarya da ango aka saba ɗauka kafin aure ba, wato pre-wedding picture, kamar yadda ake ganin wasu jaruman fim na yi sakawa kafin aurensu. Katin na ɗauke da hoton jarumin shi kaɗai sanye da babbar riga cikin walwala da sakin fuska, sanye da tabarau a fuskarsa. Amma cikin kwanakin nan hoton wata santaleliyar budurwa son kowa ƙin wanda ya rasa mai jar fata ɗauke da lalle a hannayenta ta ci ƙurus wanda aka haɗa da Abale ya yaɗu a shafukan sada zumunta. Duk da cewa Legit Hausa ta bata tabbatar da sahihancin ba, amma jama'a sun yi amanna cewa ita ce amaryar ƙarshen makon nan. To fatanmu shine Ubangiji Allah ya sanya albarka, ya ba su zuri'a ɗayyiba. To jama'a, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha domin kawo muku sahihan labarai ingantattu. Kada ku manta ku mana subscribe kuma ku danna mana alamun ƙararrawa. A huta lafiya.